Karsashi, Karsashi, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Karsashi, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda zaki tashi ki je ki ɗaura girki ne ko yaya. Baki ta kuma turowa tare da sakar masa wani ƙaramar harara ta ce, to ka fita mana. Ai ka faɗa min zan fito. Ta yi magana tana janyo hijabin da ke kan gado ta rufe jikinta da shi. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tsaki ya ja kana ya juya ya fita a ɗakin yana ki ɓata lokaci ki ga abin da zan yi miki. Sauka ta a gadon tana jan tsaki da faɗin mugu azzalumi kuma Allah ya isa. Bayi ta shige ta tuɓe jikakkun kayanta ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta fito. Sai da ta gabatar da sallar azahar kana ta sauya wasu kaya sannan ta fito. Yana zaune a falo riƙe da sigari yana ɗan zuƙa yayin da idanuwansa ke akan TV. Ta zo za ta wuce shi ne ta nufi kicin daidai lokacin da ya buso hayaƙin sigari ya ce, sai kin yi ra'ayi ne ma kamun nan ki fito ko? A duk ɓata lokacin da zaki akan wani aiki a cikin gidan nan to a cikin kuɗin aikin ki don kowace karya doka sai an yi mata kuɗi. Kai ta kawar gefe tare da ya mutsa fuska tana kora hayaƙin sigarin da hannunta kana ta toshe hancinta da sauri ta bar wurin saboda ba ta son ta shaƙi hayaƙin sigarin. Sai da ta shiga kicin kafin nan ta saki hancinta tana sauke numfarfashi. A fili ta furta ɗan ƙwaya ma ɗan. Ko da ta gama girkin ta ɗibo ta kawo masa sannan ta ɗibi na mai gadi shi ma ta kai masa kana ta ɗibi wanda za ta ci ta kai ɗaki. Bayan kwana biyu a rayuwarsu a haka. Sidira ce zaune a cikin falo bayan ta gama duk hayaniyan ayyukan ƙananan ayyuka ta haɗa gabaki ɗaya ta yi duk abin da ya kamata ta yi tana huta gajiya. Wayar ta ce ta yi ƙara da jin sautin da ke tashi na musamman wanda ma mutum ɗaya ne ma ke da wannan sautin a cikin wayar nata. Murmushi ta sake tare da ɗaga kiran a take, kara wayar ta yi a kunnen ta tare da yin sallama. A ɓangaren Kamal ko numfashi mai sauti ya sake saukarwa tare da amsa sallama kana ya ce me yasa hakan? Ido ta ɗan lumshe tare da buɗe su lokaci guda ta kai bayan ta jikin kujera tana mai daɗa manna wayar a kunnenta sannan ta ce me ya faru? Ya ce gani a ƙofar gidanku, mama ta ce min wai kina nan gidan yayanku. Yau kwana nawa ma? Amma shine ma babu ko labari, ashe duk wayar da ma muke da ke ma kina can ma da ban zo ba ma da ba za ki taɓa faɗa min ba kenan ko? To ta ya ma za ta yi ta iya faɗa masa ta je gidan wani aiki akan bashin da ake bin babanta. Duk da ta san Kamal mutum ne mai fahimta amma ina ba za ta iya faɗa masa irin gidansu ba. Ta ce ayya wai dama ba mu yi maganar da kai ba, na ɗauka ma na faɗa maka na zo gidansa, ayya na sha'afa ne. Wallahi na sha'afa ne gaba ɗaya, a yi min afuwa kaji? Kaji? My one. Ya ce da na yi fushi da amma yanzu na haƙura. Ta ce to godiya nake da haƙuran da kai. Nan suka shiga hirarsu na ƙauna da soyayya. Cikin hirar yake tambayar ta wai wani yayan ku ne ma? Ta ce Isman yaron ƙanin baba. Ya ce oh Isman wannan ɗan ƙwallon ko? Ai ina matuƙar son buga wasansa don wallahi ya iya ƙwallo sosai. Dawowansa ma da ya ciyo wa Najeriya ƙwallo wallahi aka cashe sosai sosai a hall. Kin ga yadda aka ta murna ma kuwa? An yi murna ba kaɗan ba. Haɓa ta riƙe ta ce wai rawa kuka yi akan ya ci ƙwallo? Dariya yayi ya ce eh mana shagali ne kai sosai ma. An ɗan yi rawa kan dai ba laifi. Daga nan kuma muka je ma muka buga ƙwallo saboda farin cikin ƙasar mu ta yi gaba. Wai dan Allah kai ma kana wannan aikin wahalan ne? Ke ƙwallon ne aikin wahala? Kin san ƙwallo kuwa? To duk wanda kika gan shi yana ƙwallo ki girmama shi daga yau. In ma girman da kike ba ma Esman ki sake ba shi fiye da da. Dan shi ɗin a can saman sama yake babba ne sosai. Baki ta taɓe a ran ta ce ina abin girmamawa a tare da shi mutumin da bai san darajar mutane ba. Allah ya sauwaƙa. A fili kuwa dariya kawai ta yi. Maganarsa ta jiyo yana faɗin ashe ma ya yi aure. Amma dai kan auren sirri yayi ko dan ban ji labarin ba ko a kafafen yaɗa labarai. Kai manyan nan fa yanzu sun dage da auren sirri, babu mai son ma a sani zai yi aure abunsa sai dai ya sulale kawai ya je ya shiga da matarsa ciki. Da gaskiyarsu su killace matansu ba su yi ta nuna wa duniya tana gani ba. Ya fi ai su yi kishin kayansu kawai, babu ruwansu, ba wanda ma ya san matayensu ballantana ma har duniya ta sa musu ido. Kai ni ma fa irin wannan auren za mu yi dan ma babu ma wani bikin da za a yi ɗaya wuce walima. Dan shiru tai tana nazarin maganar tasa, wato shi tunani yake Esman ɗin yana da mata ko shi yasa ma ta zo gidan shi zama.
To ma taya ma za ta yi ta ce masa ma bashi da mata kuma take zaune a gidan nashi. Maganarsa ta kuma tsinkayowa yana ci gaba da faɗin, ki gaida antin namu, wata rana za ki rako ni na gaida ta idan ba su koma ba. Amma dai yau za ki koma gida ko? Kai ta girgiza kamar yana ganin ta, sai kuma ta ce a'a, ba yau ba. Ta faɗa a taƙaice. Sai yaushe? Ko sai za su koma tukunna? Ta ce eh. Ido ya waro ya ce to gaskiya ba zan iya jure rashin ganin ki ba, tunda dai ban san ma yaushe za su tafi ba. Ba zan dai zo na zan dai dinga zuwa ina riƙa ganin ki a can ɗin. Kar kuma fa su ɗauke min ke su tafi min da ke ƙasar Turawan nan. A ce wai sai na yi kuɗi ma, na yi kuɗin jirgi tukunna na je na kallo ki. Dariya ce ta ce haba dai, sai ka tara kuɗin jirgi kenan? A'a kam. Shi ma dariya ya ce da gudu ma kuwa sai in tara. Jin ƙarar buɗe ƙofar falon ta san Isman ne ya shigo, don haka ta yi saurin cewa Kamal ɗin bari ma ta yi wanka, an jima za su yi waya. Ya ce to. Suka yi sallama ta sauke wayan daidai lokacin da yake ƙarasowa cikin falon, ya ɗan kalle ta tare da faɗin zan fita yanzu yanzu, ki je ki wanke min mota ki goge yanzun nan. Ya wuce ya fara haura steps. Miƙewa tsaye ta yi sannan ta ce ban iya ba. Sai da ya kai ƙarshen matattakala sannan ya ce Alhaji Musa kam dole ma zai iya, don na san ma bashi da kuɗin da zai iya kai gurin masu wankin mota. Wankinsa zai rinƙa da kanshi. Idan na kirawo shi to dole shi yake wanke nashi da kanshi, kinga ya iya. Bare kuma waɗannan motoci masu tsada wankin su ma ai ba zai bashi wuya ba, shi zai zo ya wanke su kawai yanzu. Cikin ɗaga murya ta ce ya ishe ka, ya ishe ka dai. Ka daina ƙoƙarin aibanta mahaifina a gabana. Yawwa, uba bai fi uba ba. Cak ya ja ya tsaya tare da juyowa, kana ya maimaita kalmar uba bai fi uba ba. Taron numfashinsa ta yi da faɗin ƙwarai kuwa, amma ka sani duk yadda kake son ka kai ni bango ba zan taɓa iya faɗar mummunan kalma akan Abba ba. Don har gaba da abada yana da kima da darajar uba a gare ni, don abun da yayi baba shi yayi Abba. Duk na san darajar su, ba kamar kai ɗan ƙwaya ɗan shaye-shaye wanda baka san darajar iyaye ba. Wani irin waro idanuwa ya kankace mai idanuwan nasa sun sauya kamanni, ransa ya mummunan ɓaci. Ɓacin rai, fushi, tafasa zuciya ka iya hango su a cikin idanuwansa. Ganin yadda ya ɗaga ƙafa cike da karsashi tamkar zai duro daga saman matattakala zuwa ƙasa. Aiko ta ɗaga ƙafa da gudu kafin ta ce za ta shiga ɗaki, ya iso ya sama ya tafa ta. Binta yayi ƙasan tare da shaƙo wuyarta, wani irin tsoro ne ya baibaye ta a lokacin. Idanuwanta ta rufe da ƙarfi don ji take ba za ta iya buɗe idanuwanta a kansa ba, don ya koma mata abun tsoro. Cikin fusatacciyar murya mai nuni da zallar tafasa zuciya ya ce ni ne nan ɗan ƙwaya ɗan shaye-shaye, a ina kika taɓa ganina da ƙwaya, a ina kika gansu? Yayi magana cikin tsawa tare da zuba mata gigitaccen maruka guda biyu, sai da ma suka ɗauke mata jinta na wucin gadi. Ya shiga nuna ta da hannuwa yana faɗin zan sauya miki kamanni, sai na ɓaɓɓalla ki na tara ki a nan gurin. Ya angiza ta kanta ya garo da ƙasa still. Ya miƙe ya haye sama yana huci. Fisgar numfashi da ta yi da ƙyar ta tattaro ragowar ƙarfinta ta miƙe zaune, da ƙyar ma ta iya miƙewa tsaye ta shiga banɗaki, a bakin gado ta zube. Sai a lokacin ta ji wani kuka ya zo mata, ta fashe da kuka tare da kife fuskar ta jikin filo, ta shiga rera kuka cike da ƙuna da ɗacin rai. Kamar an zabure ta ta miƙe tsaye tare da share hawaye, ta fito da sauri ta shiga kicin inda ta taɓa ganin soson waya. Ta je ta ɗauko ta fito da sauri ta nufi parking lot. Ganin famfo da ke gurin ta je ta kunna ruwa cikin bucket ɗin da ta gani a gurin ne ta ɗauko ta kawo kusa da soso ta sanya a kusa da motocin. Sai da ta dubi mota mai kyan ciki kana ta ɗibi ruwa a kofi ta watsa masa wannan soson wayar da ta fito da shi, ta shiga dirzawa a jikin motar da shi da ƙarfi. Ta dage sosai ta riƙa dirza motar nan gefe da gefensa gaba ɗaya, ta goge soson wayar nan ta zazzana motar gaba ɗaya, ta yi kaca-kaca da fentin motar. Miƙewa ta yi tana haki tare da riƙe kugu, ta girgiza kai tare da cizon baki, ta juya da sauri ta bar gurin. Tana shiga ta gan shi ya sauko cikin sabuwar shiga da ɗan sauri yake tafiya, ga dukkanin alama ma da fita zai yi. Binta da ido ya ganin duk ta bi ta jiƙe ya ce kin wanke min motar ne koya? Ta ce a'a sosai ma kuwa, har ma na gama. Ta wuce da sauri ta shige ɗaki. Bin bayan ta yi da kallo ganin yadda ta yi saurin shiga bedroom, sai kuma ya juya ya fice.
Tun kan ya ƙaraso parking lot ɗin yake hango motar kamar an shafa mata wani abu. Da ɗan sauri ya ƙaraso gurin, wani irin waro ido ya kamar ma motar yake ganin abun mamaki a jikinsa. Hannunsa ya ɗaga ya naushi iska, ya kai hannayensa duka biyu ya cusa a cikin sumar kansa ya yamutsa su. Sai kuma shiga kai komo a wurin, ya ma rasa ma mai zai yi. Sai kuma da sauri ya zaro wayarsa tare da lalubo lambar Baba ya danna masa kira. Baba ya ɗaga da sallama ba tare da ya amsa sallamarsa ba ya ce kuɗin mota ta naira miliyan 80 ka zo ka haɗa ka biya. Da sauri Baba cikin matuƙar shiga tashin hankali ya ce wata motar kuma? Isman ya ce motar da ‘yarka ta la'anta shi yanzu nan, kuɗin motar na faɗa maka ka zo ka haɗa ka biya yanzu nan. Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa. Baba kuwa cikin matuƙar tashin hankali ya fito a bujajen ganin yadda ya fito daga ɗakinsa hankali a tashe ya sa su mama tambayar su abin da ke faruwa. Bai iya tsayuwa ba su amsa ba, ya waje ya ja motar sai ya New GRA gidan Isman. Isman kuwa na kashe wayar ya juya da sauri sai huci yake, ya je ya riƙa bubbuga ƙofar Sidra ta ki budewa, ya riƙa bubbuga ƙofar yana faɗin wallahi yau sai na canza miki kamanni, ki buɗe ƙofar nan. Tace bani budewa, kuma ma ina mai tabbatar maka a duk sanda ma ka sake kuskuren kai hannunka jikina da sunan duka to ko shakka wallahi babu ka riƙa yin na kuɗinka kenan. Kaɗan ma ka gani. Naushin ƙofar yayi da ƙarfi har sai da ma ta ja da baya cikin matuƙar tsoro, dan gani take ƙofar ma za ta iya ballewa. Cikin fusatacciyar murya ta ce Cikin fusatacciyar murya ya ce mata kin jawo wannan tsohon. Jin shiru bai kuma yin magana ba yasa ta koma ta zauna jiki a ɗan sanye don ta san gurin Baba ya nufa yanzu. Allah ne ma kaɗai ya san cin mutuncin da zai je ya yi masa a yanzu. A ɓangaren Baba kuwa cikin mintuna kalilan ne ya kawo shi gidan Isman, ya yi hon mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Yana faka motar da sauri ya fito, can ya hangi Isman a gurin hutawa shi na musamman a cikin gidan da wanda aka ƙawata shi tamkar a Turai ne yadda aka ƙawata wurin. Yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da suke zagaye da gurin, ya ɗaura ƙafarsa guda ɗaya kan ɗaya yana ɗan girgiza ƙafar tashi. Sigari na riƙe hannunsa yana sha. Idanuwansa kuma suna a lumshe. Da sauri Baba ya ƙaraso inda yake yana faɗin Usman, ina motar taka take, ina kuma ita Sidra? Baba ya magana cikin nuna tsantsar damuwa. Hayaƙin sigari ya zuke tare da busa shi, kana ya buɗe idanuwansa ɗaya ya kalli Baba da shi ido cikin ido cikin rashin daraja ya ce ka taho da kuɗaɗen ne? Hannu Baba ya runguma a jiki a sanyaye. Isman ya kuma mai da idanuwansa ya lumshe yana faɗin au, na mance ashe kai ka fakiri ne. To ni ko fashi zaka je ka yi, ka je ka yi ka kawo min kuɗina wanda ka ci bashin sa ma naira miliyan 30 da kuma wacce ‘yarka ta la'anta motar da ta lalata na naira miliyan 80. Baba ya ce dan girman Allah Usman kai haƙuri, a ina zan samu waɗannan kuɗaɗe? Da sauri Usman ya buɗe idanuwansa ya ce anya baka kai sata ba ma kuwa? Dubi yadda ta goge min mota ta ɓata shi, kai ma da kanka da sa hannunka a ciki, duba fa, duba fa, duba fa ka gani. Yayi maganar yana nuna parking lot can inda ma motar take. Baba ya ce haba Usman, ta ya zan yi na sata ta yi maka barna? Wallahi san ma ban da masaniya a haka. Ina Sidra din take? Tana ciki, ka je ka fito da ita don wallahi yau sai na saita mata tunani. Da sauri Baba ya shiga ciki yana wage-wagen motar da Sidra ta goge fenti, kamar ma za ta sake masa wani sabon fenti ne ta goggoge shi. Tun daga bakin ƙofa Baba ke kiranta har ma ya shiga ciki. Isman da ya biyo bayan sa ne ya karaso yana faɗin can ƙofar zaka je ka fito da ita, in ba haka ba kuma na balle ƙofar na je na same ta a wurin. Ya nuna masa ƙofar ɗakin da Sidra take ciki. Baba ya matse bakin ƙofar da sauri ya zo kusa da bakin ƙofar ya haura sama. Tana nan zaune a cikin zulumi da tunanin rashin mutunci da Isman ɗin ya je domin ya yi wa Baba, domin ta san cewa babu dalilin da zai hana shi ya ma Baba rashin mutunci. A ɗan firgice tana zaune. A ɗan firgice ta miƙe ta zo bakin ƙofar. Baba ya kuma bubbuga ƙofar tare da faɗin ke Sidra, buɗe ƙofar nan, hauka kike yi ne? Wani shashanci ne wannan? Kin san koma barnan tulin dukiyar da kika yi? Maza buɗe ƙofar nan. Jin muryar Baba ya sa ta buɗe ƙofar ta fito tana rarraba idanuwa tare da turo bakin ta gaba. Baba ya ce zo maza zo. Ya faɗa yana nufar inda kujeru suke ya zauna. Ta ƙaraso ta zauna ƙasan kafet ta gefe Baba. Baba ya dube ta hankali a tashe ya ce me yasa ma hakan, me yasa ma, me yasa me ki, me yasa kika sa abu kika goge masa jikin mota? Kin san ma kuwa motar nan ma kuwa Sidra, ta ina ne ma zan iya samo kuɗin motar nan Sidra? A ina ne zan iya samo miliyan 80 banda kuɗin da yake bi na? Eh Sidra, me yasa zaki yi haka? Baba, ai na ce masa ban iya wankin mota ba, ya ce wai sai na yi. Tafi can dalla, sai kuma dan baki iya ba ma sai ki saka abu ma ki goge motar, sai kin cire fentin jikinsa kenan. Yanzu ko kuɗin fentin motar aka ce miki zaki samu aka sani na biya, ina ne zan samu kuɗin in biya?
Baki ta kuma turowa za ta yi magana suka jiyo muryarsa yana saukowa daga matattakalar bene. Ko da kana da kuɗin fentin ma ba zan karɓa ba, sabuwar mota nake da buƙata, bana buƙatar wannan mota. Ya ƙaraso ya zauna kan kujera tare da ɗaura ƙafansa ɗaya kan ɗaya. Baba ya shiga bashi haƙuri kamar zai zuba gwiwowinsa a ƙasa, yana haɗa shi da Allah da manzonsa. Shi ko sai wani cika yake yana batsewa, daga bisani ya ɗaga wa baba hannuwa ya ce ya je. Amma fa zai neme shi a duk sanda ma buƙatar hakan ta taso, dan bai haƙura ba. Baba ya tafi yana mai jaddadawa Sidra ta kiyaye kada ma wata matsala kuma ta kuma faruwa. Sidra na ƙoƙarin miƙewa ta bar falo, ya dube ta ya ma rasa ma me zai yi wa yarinyar nan. Ya so ya yi mata dukan da gobe idan aka ce ta kuma barnata masa wani abun to ba za ta taɓa kuskuren yi ba. Ya ce ki zauna da shirin ki dan wallahi sai na yi miki dukan kuɗin motata. Wani kallon sama da ƙasa ta bi shi da shi kana ta ce ni kuma wallahi ka kuskura ka taɓa ni sai na yi maka ɓarnar da har ka mutu ba za ka manta ba. Duk ranar da ka sake kuskuren kai hannuwanka jikina sai ka yi da na sanin aikata haka. Ba wankin mota ka ce ba? Shi yasa ni kuma na yi masa wankin da zai daɗe ma bai yi datti ba. Ko gobe ka kuma sa ni haka zan yi masauran motocin naka. Ta murguɗa masa baki ta yi wucewar ta ɗaki. Baki ya buɗe cikin mamaki yake kallon ta har ta shige ɗaki, sai kuma da sauri ya biyo bayan ta yana faɗin me zaki, me zaki? Ta ce komai ma, idan kuma kana ganin wasa ne to ka gwada ka gani. Ta yi magana cikin dakiya ganin yadda ma yake ɗan daɗa matsota. Ya miƙe ya miƙa hannuwa da zummar cafkota, ta ja da baya tare da ɗaukar plate da ke kan miro ta ce idan ka kuskura ka taɓa ni sai na buga maka. Murɗe ta ya ƙwace plate ɗin tare da angiza ta ta bugu da jikin kango da jikin me ma zan ce suna abun gado. Kana ya ce baki isa ki ɓata min mota ki ci banza ba, barin gaya miki. Kin yi a bakin abincinki da kike ci a cikin gidan nan. Dan na san Alhaji Musa bashi da kuɗin da zai iya biya na ɓarnar da kika yi min. Daga yau abinci sau ɗaya zaki riƙa ci a gidan nan. Iya na safe kawai, sai kuma wata safiyar. Sannan kuma ruwan gidan nan ya haramce ki, sai dai kan idan zaki riƙa shan na cikin bathroom. Baki ta murguɗa masa ce sai me? Ganin yana ƙoƙarin kuma matsowa ta riga ta ruga da gudu ta cikin bayi ta murɗa ke ɗin. Bata fito ba sai da ta tabbatar da ya tafi, tana ta fita kiran waya na yar ajin su mai suna Firdausi na shigowa wayarta. Bayan sun gaisa Firdausin take cewa Sidra kina da labarin gobe za a shiga yajin aiki kuwa? Ido ta waro tace dan Allah fa wallahi bani da labari. Firdausi tace wallahi ni ma ɗazu Kebi yake faɗa min, zuwa yanzu kuwa ai labarin ya bazu ko ina ma ana da labari. Wayyo ban ji labarin ba, Allah dai kan ya sa a dawo da wuri. Amin ya Allah. Nan suka yi sallama. Tun daga ranar Esman bai kuma sa Sidra wankin mota ko bai wa fulawa ruwa ba, duk sauran ayyukan da ya shafi tsakiyar gida aikin cikin side ne kawai yanzu take yi, ba ta yin aikin waje. Sannan kuma ya kwashe duk wasu kayan sha da ke fridge ɗin na falon ƙasa zuwa kitchen bedroom ɗin duk ya kai su sama. Kamar yadda ya ce sau ɗaya za ta riƙa cin abinci kuwa hakan aka yi. Duk sanda ma za ta yi abincin rana da na dare zama yake a falo har sai ta gama, tana gamawa kuwa zai ce ta kai masa sama, sannan ya kulle kitchen ɗin ya tafi da ke ɗinsa. Ganin haka kuwa idan ta yi breakfast sai ta zuba da yawa cikin kula, shi za ta yi ta ci har dare. A haka ta shafe tsawon sati 3 a gidansa. Duk yadda ta so zuwa gidan ya hana ta, ya kuma ce mata idan ta sake ta fita to sai ya cire kuɗin fitar a cikin albashinta. Tunda ta zo aiki to fa aikin kawai za ta yi, babu fita. Idan ta yi yunƙurin fita kuma mai gadi yake buɗe mata ƙofa, ya ce oga ya ce kada ma ya bata ta fita. Duk sanda ta yi waya da mama takan ce ma mama ita fa ta gaji tana so ta zo gida ta ganta, ya kuma hana ta fita. Mama ta ce ta bari kawai ta kula da aikinta, duk gidan suna nan lafiya. Haka Sidra ta yi ta mita wai sai ka ce ta zamo matar kulle, sai ya riƙa nuna mata wani busasshen idanuwa da busasshen iko, ko shi a suwaye oho. Dan tana aiki a gidansa sai ya zamo ko waje ne ba za ta leka ba dan rainin wayo da zallan walakanci ya hana ta zuwa ko da ƙofar gida. Wannan ai walakanci ne. A ɓangaren Kamal kuwa ya gaji da zuba idanuwan ganin komawar ta gida, gashi yana son ganin ta, duk sanda ma ya ce mata zai zo sai ta ce masa ma ya bari tukunna. Kwance take akan gado like waya a kunninta tana waya da Kamal ɗin a lokacin wayan yana leƙe. Cikin hirar tasu yake ce mata ni fa yau haƙuri na ya riga da ya ƙare, ganin kyakkyawar fuskar nan taki kawai dai nake da buƙata, shine abun da zai faranta wa zuciyata. Murmushi ta yi tare da faɗin ba gashi kana jin muryata kullum ba, ina jin muryarki kaɗai ai bai wadatar da ganin da nake so na yi miki ba. Na daure na yi dauriyar ta kasa kai ni ko ina, yau zan zo kawai dai na ganki yau. To ai baka san ma gidan ba ko? Ta fada cike da ɗan zulumi da tunanin zuwan nashi. Ba Ba komai yasa ta ƙi barinsa ya zo ba gidan ba sai sun son gujewa wulakancin Isma, don tana da tabbacin zai iya wulaƙanta shi idan ya zo da abu ne mai sauƙi a gurin shi. Ya ce to tunda dai abun ƙauna tana ciki, me zai sa ma na gagara sani? Sai na sa a nema, na nema kawai zan zo in yi. In ban da ma abunki, gidan jarumin namu ne ma zai gagare ni sani? A tunaninki ma akwai inda zai ɓuya a cikin garin nan mu gagara zuwa ne? Yanzu idan ma na buƙaci hakan za a kai ni ma har ƙofar gidan ba tare da makin min kwatance ba. Murmushin yaƙe ta yi, ni dai kan ka huta kawai dai, ban ce ka wahalar min da kanka ba. Kuma gobe ma zan je gidan Nabila ta haihu, daga gun zan wuce gidan Nasiba, can zan wune. Ya ce da gaske? Ta ce eh mana. To shikenan, Allah ya kai mu. Nan suka yi sallama. Numfashi ta sauke tana ajiye wayar a gefenta, fatan ta kada Allah ya sa ya zo gidan dan ba za ta iya jurar ganin tozarcin Esman a gare shi ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa don lokacin ɗaura abincin rana ya riga da yayi. Tana fitowa cak ta ja ta tsaya nan bakin ƙofar, da ɗimbin mamaki take daɗa wayar idanuwanta kan Isman da ke zaune kan kujera, wata budurwa na zaune akan cinyarsa, ta wani sakalo wuyansa da hannayenta. Ta kawo fuskarta dab da nashi tana yi masa magana ko kuma tana son ta sha bakinsa ne, oho. Ta duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 13.